Ka gan shi nan.
Na'am.
Yau wannan wata irin hikima ce ta Allah, abin da ba taɓa bayin shi akai shi yau.
Na'am.
Malam Ahmadu Bayo muke tare da shi yau ya shekara 20.
Allahu akbar.
Gashi muna tare shi komi da komi, muna ta yadda ya kamata. Kuma a yau a nan garin babu kamar Malam Ahmadu a tara mutanen karatu. Ga yanan a zamne. Ka gan shi ko? Daga nan in yana karatu, a ya hi ƙarfin a ce wannan gidan ya cika. In yana karatu ga yana. Amma Malam Ahmadu mutum ne lalle sahihi mai bin sunna yadda ya kamata. Abu ɗaya yayi dan yake shiga tsakaninmu da shi.
Na'am.
Abu ɗaya ne.
Menene?
Eh, shine zan faɗa muku.
Na'am.
Eh, kai kuma Malam Ahmadu, salamu alaikum. Eh, wannan shine Muhammad Rabi'u Daura.
Alhamdulillah.
Wannan shine Muhammad Rabi'u Daura.
Alhamdulillah.
Shugaban Izala ta Najeriya.
Shukran.
Duk shugaban Izala ta Najeriya.
Shukran laka. Ya ayyuhal ustaz.
Shine wannan.
Jazakallahu khairan.
To kaga mala eh.
Ƙwarai malam.
Ka huda mu daga
Eh, ƙwarai, alhamdulillah.
Daga fitina.
Eh. Na'am.
To wannan abu yayi kyau. Kaga mun zo da kanan na tarra malam, muka rasa inda za mu samu guri mu sake mu ɗauka abu da nutsuwa, sai muka zo nan. Da muka zo nan, Allah da ikon shi ya sa ka kewayo, kaga kai ma wani guri zaka sai ka gani ka yasa sai kiwo mu gaisa. Kaga yau ya san ma ban mu karatu, kawai katari sai ga mota, sai ta bari shiga mu gaisa. Kaga sai Allah ya kashe, sai ga aka haɗu. Kaga dawa wanda ya san wani tsakanin kuma hallau wani gami wasu suna zuwa a cikin irin wannan tambayoyin da nake ma, wasu na za su tunkure shi akan haka nan in yana karatu, hankalin shi tashi akan haka nan, shi ma ba san tashi.
Hal ka rasa abin da zaka faɗi musu.
Ka gani? To su mai haka nan. To shine yanzu abin da nake so.
Wannan kaga mun ji daɗin wannan bayani.
Eh, ƙwarai, ƙwarai.
Alhamdulillah. Wannan wata farla ce Allah ya kawo mu. Yanzu abin da muke so mu yi a nan, abu ɗaya ne muke so mu ɗan daidaita, tunda duk abu na sunna wallahi yana yi da ƙoƙarin shi yadda ya kamata. Ka san abin da ya haɗa kawai shine rubutu da laya kawai, kawai shine tsakanin. To wannan sai rubutu ba ai ba, wannan sai ai, to kawai shine rikicin tsakaninmu. Banda wani babu wani abu, bai dariƙa ko bai yarda ba, bai yarda da ita ba, ko bai yi ko hin bai salatul fati ko bai yarda da ita ba. Am eh.
Ko ba gaskiya ba?
Eh.
Aikin rubutun sha da rataya laya.
Eh, kaji shine kawai.
Wato hujjar mu ko bisa rubutun sha wadda muka dogara da ita, mai Sa'adatul Ma'ad na Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim al-Jawziya a juz'i na 4 ya zo da zancen rubutun sha wanda aka samu daga cikin hannun sahabbai.
Na'am.
A cikin juz'i na 3 ya zo da inda aka yi rubutun sha daban-daban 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 kan layu da Alkur'ani. Ya zo da kamar guri 11. Kuma Suyuɗi ya zo da hadisi a cikin littafin shi Kitabun Rahama fi Wal Hikima, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sanar da Ibn Abbas wani fahami na Alkur'ani wanda ake rubuta surorin Alkur'ani da za'afarani da muski da ma'ul ward, a yi rubutu a sha. To muka gani dukkan mai cewa kal a sha rubutu, wanda ya sha kafiri ne. Yau shekara guda muke neman hadisi ɗaya tak inda Annabi ya ce wanda ya sha rubutu kafiri ne ko mushriki, ba mu samu ba. To ko da mutum ya samu hadisi na faɗin haka, tunda mu mun samu hadisi na asha, kaga muna da iko mu sha, tunda hadisai suna rabuwa biyu. To amma har yau ba mu taɓa ba samun hadisin inda cewa wanda Annabi ya ce wanda ya sha kahuri ne. Amma mun taɓa samun hadisi inda Annabi ya ce a yi rubutun a sha saboda neman karatu. To in ya zamanto wannan hadisi ma ra'ifi ne, ittafaqal huffazu ala jawaz al-amli bi ra'ifil hadisi fi farilatil a'mal. Duk malaman duniya mahardatan hadisi sun haɗu ja'izi ne a yi aiki da hadisi mai ramni cikin faralar aiki, farala ta aiki, ba haram ba da halal. In aka ce in kai kaza ka samu kaza, in dai aikin na ibada ne ko na neman biyan buƙata wajen Allah, in dai ba shirka, to ja'izi ne a yi aiki da hadisin, mutuƙar hadisin bai halatta ba haram. To ganin mu wannan hadisi shi da kanshi dai na farko tukun hujja ne, tunda ba a taɓa ba samun hani daga bakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko da yake ba za a ce ba hanin, amma muna sauraron wanda ya gani inda Annabi ya ce.
Wanda ya sha rubutu kafiri ne, mushriki. To wannan abu shine kadai ya kawo mana tashin hankali a garin nan, suna ta kahuwa. Ya kamata abu shi dai addinin musulunci duk inda yake dai gaskiya ake nema.
Gaskiya ne.
Ba ma faɗal Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, in aka rasa faɗal Annabi aka rasa ta Alƙur'ani, ana iya aiki da ittifaqil ulama'i, mutukar abin bai sabawa sunna ba ko ya hana maganar da Allah ya faɗi ko Annabi. Qur'ani ya zo da ayoyi na Alƙur'ani kamar ɓawahe ma anzalna alaikal qur'ana li tashqe illa tazkiratan liman yakashe. Akwai wasu su ɗauki illa ɗin nan sai su ce wai an ce Qur'ani kurum karanta shi za a yi, a yi wa'azi ga mai tsoron Allah, wanda ya sha Qur'anin kahuri ne. To shine muke neman cewa wai wani tafsiri ne aka taɓa samu duk duniya inda aka fassara wannan ayar da cewa wanda ya sha rubutun kahuri ne ko kuma makamanciyarta? Shehu Abubakar Gumi a cikin tafsirin shi Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, a can ƙarshen suratul Lahaqafi ya ba mu wata aya wadda ake yi ta naƙuda, in mace za ta aihu ya ce a rubuta a bata ta sha. Muku a ganin mu shi wannan malami yana daga cikin malaman addinin musulunci wanda za a yi aiki da maganar shi. Kuma sai muka gani wani mutum kaskantacce wanda a ilimin na Gumi in aka kasa 100 ba ya ɗau ba ɗaya, sai ya zo ya ce magana ta Gumi daidai da abin da Gumin ya halitta, sai ya ce wanda ya aikin kahuri ne. Eh, shi ku Gumi ai malami ne da ya kamata a yi nazari da maganar shi.
Na gaban
Ko ba gaskiya ba? Sha'abi ya gaya mun gaskiya.
Eh.
Malam Sha'abi ya ce a'a, to mu dai wannan magana ba mu san ba da zaman ta. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Ya ce wannan rikici ne can na yara.
Ƙwarai.
Ko ba gaskiya ba?
Kwarai ko ba an ce za a yi, amma yaran sun faɗa mu da azu da sahi, suka ce suna so ƙarfe 4 za su ga yaran su ba su takarda su faɗa malaman su su zo. Ba haka ba kai?
Haka.
Ba muka ce to shikenan, wannan shi muka ji, amma ban san ba da sai dai yanzu muka ji. To yanzu za a bar wannan zance sai daga baya ma dan tantabna abin da malam zai bada amsa gwargwadon iko.
Malam ya bada kan magana da
Magana akan rubutun sha. Ka san shi malamai suna suka tara. Malamai malamai ake ta cewa. Amma alal haƙiƙa ba duka ne suka fahimci ina ne aka sa gaba ba da karatun. Kamar yadda na gama magana ɗazu akan masu zuwa suna cewa ba ceto, ba azaba kabari, ba munkari da nakiri, har ma suna cewa ba wuta, ba aljanna, ba siraɗi, suna ma su kore ma addinin musulunci ma gaba ɗaya, ko kuma su ƙaryata Qur'anin duka, kuma da sunan malamai, da sunan malanta. Malami wai mai tafsiri ya zo yake wannan irin jawabi cikin jama'an musulmi, ya bata musu ƙwaƙwalwa, ya bata musu imani, kuma shi ya tafi garinsu. Kaga wannan hatsari ne. To su ne irin su waɗannan malamai masu cewa wanda ya sha rubutu kafiri ne. A cikin wa'azinmu ina tsammanin ba mu taɓa faɗin irin wannan kalma ba. Dama wanda yake faɗin irin wannan kalma a masu wa'azin izala shine dan gungu, wanda dai ya sha rubutu a ce masa kafiri. Mu ba mu ga inda aka ce masa kafiri ba, ba kafiri ba ne. Inda ake sa maganar shirka, shirka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya ɗaura laya ko guru ko wani abu, wannan shirka ne, shirka ne. A'a, shi Annabi ai bai bambance da kaza da ko kaza ko kaza ba. Wannan na jahiliya malamai ne na masu fasara suke cewa in Qur'ani ne ko hadisi ne ko abin nan ne ya halatta a daura. Amma shi Annabi dai ai cewa ya inna ruqa wa tama'im wa tawilla shirkun, nan ya tsaya kurin, bai ce banda kaza, banda kaza, banda kaza ba. Amma maganar rubutun sha ba za mu ce wanda ya sha kafiri ba ne, sai dai ana sha da dalili, da dalili ba ba dalili ba, ko da an sha. Kamar yadda Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta a cikin tafsirinsa, ai ya rubuta cewa in mace tana naƙuda, kashi Abdullahi dan Abba ya rubuta matarsa ta sha kuma ta haihu. Kaga wannan ashe da dalili. To amma mutum ya zo ya zauna ba gaira ba dalili ya tai yana sha ko maganin farin jini ko maganin menene. Kuma abin da yasa malamai suke kyamar kada rubutun sha ya yi zurfi ga malamai, kaga wasu malaman, kai malam ka sani, ba shirkan da ba sa yi game da rubutu.
To wannan
A kashe fakara ko a ganka kaza a riƙa rubutu da jinin.
Wannan haram ne.
Kaga wannan haram ne.
Ko a saka salga.
Ko a ɗau rubuta aya Allah a je a saka a salga, ko a rubuta a wanke a gama da nama ko da madara a ba kare ya sha, da sauran abubuwa wanda kaga wannan shirka ne.
Akwai ma inda ake ba mace ta yi tsarki da ruwa.
Wannan kafirci To kaga wannan dai ya saba ma ka'ida ta addinin musulunci.
Akwai.
Ya saba ma ka'ida. Kaga ashe dole wanda zai magana kan rubutun sha dole ya tsaya ya faɗaɗa magana. Ko da zaka ce ya halatta a sha, To ga irin wanda ya kamata a sha, amma kaza da ake bai da kyau, kaza da ake bai da kyau, kaza da ake kai bayani yadda musulmi, madalla, a warware abu yadda musulmi za su gamsu.
A warware Wannan haram ne.
Dama madalla.
Rubutu da jini, a saka salga.
A saka salga.
Ko kuma a sa shi inda bai dace.
Ko a sa shi inda bai dace ba.
Wurin da ba a bai gun girma bai dace ba.
To shi ko a rubuta a ba karuwai su yi tsarki, ko a rubuta a taka, ko a rubuta a ɗauka a kai makabarta a binne, da sauran wani niyya mara kyau.
Akwai kuma magana bisa laya.
Eh.
Akwai hadisi wanda aka ruwaito
Na.
daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda sahabin nan ya gaza barci a gidan shi. Hadisin nan bai haƙi ya ruwaito shi, kuma Tabarani ya ruwaito shi, kuma Hayatul Haywanatul Kubra a juz'i na 2 akwai hadisi inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya baiwa sahabin, ya sa Sayyidina Ali rubuta laya, ya bai sahabin, ya je gidan shi ya ajiye, daga nan bai ƙara ba hurgita. Aya ce ta Alqur'ani, ko da ma hadisi ya ce man ta'allaka shay'an wukila bihi, wanda ya rataye abu an rataya a bar shi da abin. To wanda ya rataye Alqur'ani, in an bar shi da Alqur'ani, fallahu waliyuhu, Allah shine majibicin al'amarin shi. Tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kun san abin da ake neman tsari da shi Allah ne. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shine mafi sanin Allah daga dukkan wani masanin Allah da masanin tauhidi. Kuma Annabi Muhammad ya ce Allahumma inni a'udhu bi kalimati katamati, ya ce Allah ina neman tsari da kalmomin ka cikakku. Kalmomin nan na Allah ko Alqur'ani ne. Abin ku da ya halitta a nemi tsari da shi a baki, ya halitta a nemi tsari da shi a rubuce. Balantana ma halga hadisi da Annabi ya nuna izinin, ya nuna an yi. Kuma an ina zuwa, ina zuwa. Wato wannan hadisi ya isa hujja ga mai rubuta Alƙur'ani ya yi laya ya rataya. Kuma cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce man ta'allaka shay'an wukila bihi, to shikenan ya wadatar da mu ƙofa, in dai za a barka da Alƙur'ani to an barka da Allah. Dan Alƙur'ani ana iya neman tsari da shi kawai ka ce a'udhu bi kalimatillahi, ina neman tsari da kalmomin Allah. Kuma ana iya cewa Allahumma inni a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu. Duka hadisai ya nuna wannan. To izzatullahi, qudratullahi, kalamullahi, duka wannan sunaye ne da siffofi daga cikin siffofin Allah. Ma ajidu, duka hadisai ya nuna wannan. To izzatullahi, qudratullahi, kalamullahi, duka wannan sunaye ne da siffofi daga cikin siffofin Allah. Wanda ya nemi tsari da su bai yi ba shirka.
To bari in ce wani abu.
To, madalla.
To alhamdulillah, na ji daɗin maganarka. Domin shi abu kullum in za a yi shi a hankalce kuma a rubuce, a ilimance, ba abu mai daɗi kamar shi. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mun gani akwai hadisai suna nunawa. Wani mutum ya zo ya ce kunama ta cije shi. Annabi ya karanta addu'a a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, ya tofa ya shafa masa, ya warke. Wani ya zo ya ce cikinsa na ciwo. Annabi ya karanta a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajidu, ya shafa masa a cikinsa ya samu lafiya. Wani ya zo ya ce ya in ya kwanta barci yana firgita, in ya kwanta barci yana firgita. Annabi ya koya mishi wannan addu'a cewa ya je yayi a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq min ghadbihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Ina jin wannan shine wancan hadisin da kake faɗi. To shi wancan hadisi da kake faɗi, Annabi ya karantar da shi ne ya je ya karanta, ba ya je ya rubuta ba.
Wanne?
Shi wannan hadisi wanda ya ce ya kwanta yana firgita.
A'a, ba wannan ba ne.
Ina zuwa dai.
Saurara.
Ina zuwa, bari ma bayani. In na yi, a'a, in na yi na ƙare sai kai.
Yawwa.
Shi hadisin da wancan ya ce in na kwanta ina firgita, sai Annabi ya ce ya karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq min ghadbihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin an yahdurun. Sai shi sahabin Amr ibn Shu'aib ne, sai shi sahabin ya ce To ba shi ba, to in ba gama wannan.
Ba shi ba.
Yace to ina koyawa ɗiyana manya, ɗiyana manya wanda suke da hankali na koya musu, ɗiyana kankana wanda ba su da hankali ba su iya yi, sai na rubuta takarda na ɗaura laya na rataya musu a wuya.
Shi Amr ibn Shu'aib shi ya faɗa haka.
Gaskiya ne.
Kaga ashe a nan shi annabi ya ce ya karanta, ya karanta shi kuma ya koyar da ɗiyan shi manya.
Sahabi ne kuma.
Sahabi ne.
Kaga fa sahabi tun da ya laya dukkan wani mutum ba zai hana ba.
Eh, a'a, to ai nan muna ya haƙuri tukun.
Sahabin annabi da kai
Ana magana.
Ai nan kaga muna maganan ba maganan shi Shu'aibu. Eh, madalla, kana ji ai barin gama ai.
Akar makalla.
Shi Amr ibn Shu'aibu ya ce bayan ya koyawa ƴaƴan shi ɗiyan shi manya kankanan, sai ya rubuta ya rataya musu a wuya. Kaga shi wannan wanda ba su iya karantawa. Kaga shi Amr ibn Shu'aibu haka yayi.
Akwai shi wannan.
Amma kaga ai maganan shi akwai wannan ko?
Akwai shi ƙwarai kwa.
To kaga shi wannan hadisin ya tsaya na annabi ya koyar da shi ya karanta. Amma ba ya ce ya rubuta daura ya rubuta ya rataya wa ƴaƴan shi ƙanana ba. Amma shi da yayi, kaga a nan ko sahabbai ai an samu su sun kasu biyu akan wannan magana da kake yi.
Kwarai.
To don haka a nan shi annabi sallallahu alaihi wa sallama Addu'a ya ce.
Addu'a ya ce.
Kaga ashe ba wani hadisi da zaka ce annabi ya ce a rubuta laya a daura.
A kaka babu.
Akwai.
Gashi ko na gaya maka. Wannan da nake gaya maka wanda Hayatul Haywanatul Kubra aka ruwaito, mutumin tsoro ne ake bashi a cikin gidan shi. Annabi Muhammad ya sai ya baiwa Sayyidina Ali, yana gaya mishi abin da za ya rubuta, aka rubuta addu'a tun daga farkonta har ƙarshen ta, ya kai gida ya sa. Abin ku da ya halitta a sa a cikin gida a nemi isti'aza da shi, ja'izi ne a sa shi a ciki.
Wannan hadisi
Hadisin Hayatul Haywanatul Kubra ya zo da hadisin. Ka kula ko?
Na ji.
Tafsiri kuma na Qurtubi ya zo da shi. Tafsirin Qurtubi ya zo da hadisi.
Na to abin da nake so in ce, annabi sallallahu alaihi wasallama yana da hadisai da yawa.
Na'am.
Kuma kai ka sani tunda kai malami ne.
Almajiri.
Akwai hadisai wanda suke sahihai, akwai hadisai wanda suke da'ifai, akwai hadisai wanda suke akwai maganganun farko, akwai maganganun ƙarshe. Akwai maganganun farko na annabi, akwai maganganun ƙarshe. Wata magana tana in annabi ya magana da farko, aka samu wata magana ce ta ƙarshe tana sabawa ta farko, to sai a ɗauki ta ƙarshe. Ka gane? Don haka maganan cewa a je a yi laya, wannan hadisi mai rauni ne.
Komai ramnin hadisi ya yi faɗar kowane mutum. Komai ramnin hadisi ya yi faɗar kowane mutum a duniya.
To ai da aka same shi yayi rauni.
Tunda an ce ittafaqa, ai a rubutun hadisin ba a rubuta ba ramnin.
Da aka same shi.
Kake magana ramnin.
A'a.
Su malaman da duk suke rubuta hadisai, in hadisi ra'ifi ne a ƙasa ake rubuta ra'ifi, in sahihi ne a ƙasa ake sa sahihi, in mashahuri ne daga ƙasa ake rubuta mashahuri.
Na.
Ba mu ba ne bani da kai za mu cewa hadisin ka ra'ifi ko kai ka ce na ra'ifi.
To hadisin da yake cewa inna ruqa wa tama'im wa tawilla shirk. To shi kuma ya yake?
Madalla, ka kyauta mani. To abin da ake cewa tamima tsakiya ce, tana da sotan sura, tana da hoton idan mutum. A duba Munjadu Dillabi, ba laya bace ba.
Ba laya bace.
Ba laya bace ko ɗaya.
Laya ce To ga can ya ce man allaka tamima wakila ilaihi.
Ba laya bace. Man alaka shay'an wukila bihi yake wannan hadisi.
Eh, to wanke man allaka shay'an.
Man allaka shay'an wukila bihi.
Haka ne.
Tamima ko tsakiya ce, ba laya bace. A duba Munjadu Dillabi ko a nemi Mukutar Sahahu, ba laya bace. Inda Munjidu ana a daga cikin babu tayi za a same ta, tsakiya ce, tana da hoton idan mutum, tana da hoton zuciya.
Ita wannan.
Ita tsakiyar wannan.
Amma kana da Fathul Majid.
Fil ilmi tauhid da kyau. Bana ma sai da almajiri na ya tafshe shi tun daga farko har ƙarshe game da sharhin shi gaba ɗaya.
To kaga Fathul Majid ya nuna cewa laya ce.
Yo,
Da sharhin sa da nassin sa in ka duba.
Laya ce a bisa tamima in an fassara ta da laya, amma tamima a bisa lugga ta larabci ba laya bace. Ba laya bace. A duba, a yi a hankali a duba. Ba laya bace, wannan ba zai biya ba buƙata.
To hadisin da ya ce man allaka shay'an Wukila bihi.
wukila bihi. Wanda ya rataye abu a bar shi da abin. To wanda aka bar shi da alqur'ani an bar shi da Allah.
A'a.
Annabi ya ce ina zuwa dai.
To.
Tunda annabi ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tamati min sharri ma khalaq. Annabi da kanshi yana cewa ina neman tsari da kalmomin Allah daga sharrin abin da Allah ya halitta. To kalmomin Allah ko Qur'ani ne.
To da
dukkan abin ku da aka nemi isti'aza da shi a baki ja'izi ne a nemi isti'aza da shi a rubuce. Balantana ma har ga hadisi annabi ya baiwa wani sahabi laya ya kai gidan shi ya aji.
Cewa dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man allaka shay'an wukila bihi, wanda ya rataye wani abu
a bar shi da To wanda ya rataye alqur'ani an bar shi da
a bar shi da abin. To ina zuwa, a'a, saurara dai, saurara dai. Cewa a bar shi da shi, kaga wannan kalma tana nuna cewa a bar shi da shi tunda ya dogara da shi.
Eh, wanda ya dogara da Qur'ani da waye dogara?
A'a, bai to ya dogara da Qur'ani.
Layin mu na Qur'ani.
A'a, dakata, in mutum ya dogara da Qur'ani, ai abin da Qur'ani ya nuna akwai ayoyin addu'a.
Akwai.
Wannan a'udhu bi kalimatillahi tammati ai addu'a ce. Wannan a'udhu bi izzatillahi qudratihi ai addu'a ce. Da sauran addu'o'i. To amma kuma sai mutum ya ƙi yin addu'a sai ya ɗauka ya rataya, kaga ya saba waccan maganar.
Ya ƙi ne.
Ya ƙi yin addu'ar sai ya rubuta ya rataya, maimakon ya karanta addu'an sai bai karanta ba, sai ya rubuta ya rataya a wuya, kaga bai yi addu'an ba.
Ai isti'aza aka ce.
A'a, ita isti'aza.
Assalamu alaikum.
Ina zuwa.
Assalamu alaikum jama'a, ina da magana kaɗan.
Karka damu, kar ka damu. Ai wannan mu alheri ne a wurin mu. Mu ba za mu yi rikici ba.
Na san ba rikici ba ne.
Annabi ya ce
Akwai abu guda da nake son tambaye ku kuma.
Ya haƙuri tukun. Akwai wani hadisi wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wanda ya cire laya a wuyan raƙumi ko doki ko jaki ana rubuta mishi ladan shahidi.
Akwai shi. Kamar a ataka rakabatan min wanda
Madalla. To kaga tun da yake haka ne, inda ɗamar laya wani abu ne mai kyau, ba a ce wai in ka cire barin kare, ba a ce in ka ganta jikin dabba wai in ka je ka cire ba a baka lada.
Wato To.
Ashe wannan ya nuna ka raba wannan abin da wani abu wanda aka rataya mishi wanda ba Allah ba.
To ina so ka ida dai.
To don haka a nan kaga daure wani abu a rataya shine mu abin da ban mu so, kuma shine abin da mai tauhidi ya saba. Mai fatahu mujidi kitabun tauhidi yayi maka bayani, kuma kai ma ka sani. Kuma abin da yafi addu'a, Annabi ya ce addu'a, aka ce addu'a, idan mutum ya karanta addu'a, in mutum zai fita ya karanta addu'a, in mutum zai dawo gida ya karanta addu'a, in zai yi bacci ya karanta addu'a, in ya farka daga bacci ya karanta addu'a. Addu'o'in nan su ne Annabi ya nuna a yi.
Haka ne.
Amma in an ɗauke hankalin mutane daga addu'a an dawo da su laya.
Da yake wannan sharhi ne malam ya bar shi, wannan magana taka a sharhi take, na san karatun take.
Yawwa.
A sharhi take.
An Dubawa.
Saurara. A karama saurara. A'a, ai bai ba sharhi a haka shi malamin, kuma shi mai littafin bai ba haka. Ina zuwa a karama.
Ba shi kare ba shi.
Ina zuwa a karama kallah.
Ya haka, yawa.
Kana ji ko? Wato abin da ake magana a kai, idan duk abin da mutum zai, in an samu Annabi ya yi koko ya ce a yi, kurum halal ne.
Eh, halal ne.
Na nuna maka ga hadisi inda Annabi ya yi laya, ya sa Ali rubuta laya aka bai wani.
A wannan hadisi mai rauni ne.
Baka isa ba kai karamna nashi tun da ba a rubuta ba.
Ni raunin hadisi ba.
To a ina aka rubuta? Mustalahul ahadisi sau nawa muka karanta shi, babu hadisin a ciki da aka ce mai ramni gare shi.
A'a, ka karanta na wannan.
Ko nawa ne babu wannan maganar a ciki.
A'a, ni na gani.
Kaga aka ce wannan hadisin mai ramni.
Aka ce wannan hadisi mai rauni ba shi kadai ba. Ya je da
To ji dai, saurara, saurara ka ji. Na gaya maka ittafaqal huffazu ala jawaz al-amri bi ra'if al-hadisi fi faridat al-a'mali. Anta min al-huffaz?
La.
To in lam takun min al-huffaz, inna al-huffaz qad jawwazu zalika ala kulli insan.
Wa anta min al-huffaz?
La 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 la, walakin raditu bi aqwalihim wa af'alihim.
اصبروا عليكم باللغة الهوسة، ولكن نتكلم بلغة الهوسة، ما نتكلم باللغة العربية.
أن نرضي الرسول عليه الصلاة والسلام.
اصبروا. بالهوسة، بالهوسة، لا باللغة الهوسة.
به أنا الآن إن كنت آمنت بأقوال الرسول وأفعاله.
لا.
آمنت بأقوال الرسول، ولكن هذا الحديث الذي جئت به
لا.
لا، بالله لا أسكت.
ضعيف.
استنى، انتظر.
ماذا تقول بالحديث الذي جئت به؟
انتظر.
هذا حديثك.
إن الرقى والتمائم.
أتيتك بالاستدلال، قلت لك إن التميمة ليست بالاستعاذة التي تكتب بآية القرآن.
لا.
ليست هي.
لا لا.
Na gaya maka ba ayoyin Qur'ani ba ne.
To a dan dakata kaɗan, ya tsaya.
Kuma inda littafin aka fa
Kawo mana littattafin muna gani da idanmu, kuma a karanta mana, don ka karanta mana san zuciya.
Zan ɗauko littafin inda hadisin yake Annabi ya ba da laya da ayoyin Alƙur'anin aka kai, zan zo ma shi da shi da mai ce ka gani.
Yawa. Amma da
Ka gani? Ko da ma mai risala a ƙarshe ya ce la asabi ma'azatun tu'laqu fi har Qur'ani ko? Ko da yake wannan magana ce aka amso daga gurin Aisha.
Mu abin da muke cewa.
Ina zuwa dai.
To.
In kuwa an samu magana daga hannun sahabi, to ana iya aiki da ita.
To in Annabi ya magana Akramaka Allah,
In ba a samu ta sahabi, babbar dai magana abin da ake nema maganar Annabi.
Saurara, in abin da ake nema babbar abin Abdullahi bin Abbas.
Eh? In ba a samu maganar Annabi, a samu maganar sahabi. In ba a samu magana ta sahabi, kan nan a zo magana ta tabi'ai.
Akramaka Allah.
To an samu Annabi inda ya ce ai galaya.
Abdullahi ibn Abbas. Saurare ni, Abdullahi ibn Abbas.
Mun ji wannan, mun ji wannan.
Ayan nan ta Alqur'ani ce.
To a dakata, mun ji wannan.
Akramaka Allah.
Dakata kaɗan.
Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma yana cewa Allah ya yi kusa ya muku ruwan dutse daga sama, ko kuma ya ce ruwan azaba daga sama.
Akramaka Allah.
Suka tambaye shi dalilin me, ya ce ina ce muku manzon Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, kuna ce mun Umar ya ce kaza, Usman ya ce kaza, wani ne ya ce kaza.
Ko kuma sai ku ce Haka yake.
Kaga ashe madalla Fathul Majid ne. To kaga ashe a nan in ana maganar annabi ya ce, maganar kawo mai risala ko wani ya ce ko wani ya ce, duk aji shi ake yi.
To an ajiye mai risala, ai maganar da na baka maganar annabi ce ta zancen laya. Me yasa zaka yi zancen mai risala? Wannan istidlali ne nake ƙara baka.
Kai ka kawo wannan.
Ka gani?
Kai ka kawo magana mai risala.
Nake ƙara baka. Kamar yadda ka bani hujjar wani sahabi ya wa diyan shi layu.
Muna tambaya malam.
A'a, wato abin da nace shi wannan sahabi Shi wannan sahabi ga abin da ya ce, in ya kwanta yana yin barci, yana tashi da firgita.
Wannan sahabi ya wa wannan maganar ka ta wada.
Annabi ya koya miki ya karanta a'udhu bi kalimatillahi.
To amma dai alhamdulillah. To ai ya an samu alhamdulillah. A kare ce dai inda muka tsaya gashi dai mun yi ittifaki, kowa gane kowa.
Kowa ya gane.
To wato abu guda, akwai abu guda. Wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba kare wanda kuma ai shi da wannan shi
Annabi abin da yasa nace ba kare ba. Abin da yasa nace ba kare ba. Ita wannan abin da yasa nace ba a gama ba.
Kun ji yadda malam ya ce in ba yi ba laya ba sai a zauna.
Kwarai.
In ba yi ba sai a zauna. To duk ba komai ba ne.
Sai a zauna.
Sai a zauna kawai.
Sai a zauna lafiya.
In ba sharu to ya zauna.
Sai a zauna. To amma mu tashin hankalin mu wanda ake cewa wanda yayi kahuri ba hadisi.
Wannan ba shi an Wannan an bar shi.
Kaga wannan ƙarya ce. Duk wanda ya ce wanda ya sha rubutu kahuri ne babu hadisin annabi ƙarya ce.
To saurara ku ji.
Saurara akan makan lahu. Dama abin da nake so ka nutsu. Kaga ɗazu na yi magana akan maganar rubutun sha. Malaman da suke cewa ba ceton nan, ba azaba kabarin nan, ba kaza ba kaza, su ne suke cewa wanda ya sha rubutu kafiri ne. Amma mu fi sabilillah ba mu taɓa faɗin wannan magana ba. Ba mu taɓa faɗin wannan magana ba. Kuma shi mutumin da yake kiran mutane zuwa ga addini don su gane, ko ka samu mutane suna aikata abin da yake kuskure ne, kaga ai ya kamata kai musu bayanin da za su fahimta. In dai kana son su bari. Amma an ka zo kana tsine musu albarka, kana zagin su, kai kafiri ne, kai kafira ce, wa zai saurare ka? Ka gani? Maimakon su zan masoyan kai sai su zama abokan gaba. To wannan kaga shi mai wa'azi kullum baya rasa hikima wanda zai ja hankalin mutane. Don haka ni abin da nake so malam ya gane, ko da ka ce kaga hadisi, ban ki ba tunda ban ga hadisin ba, ba kuma zan karyata ba. Amma abin da annabi yake so musulmi su sani su koya kuma addu'a.
Kwarai, ita ce a gaba.
Addu'an nan ita ce a gaba, domin annabi ita yake koyawa.
Mu da man hanin mu ga mata malam. Abin da muke hani a kaddara ma ba inda annabi ya ce ayi rubutu.
Na'am.
To idan mutum bai gaba inda annabi ya ce wanda ya sha rubutun kahuri ne kal ahwali.
Iya, in ya faɗa ko yayi shishigi. Yayi shishigi.
A kaddara ma annabi bai sa ba ayi rubutu. Balantana an taɓa samun hadisi.
Inda ya
Ko mu kuma ramnin hadisin ai ya kada maganar kowane mutum a nan duniya.
Eh, in dai an samu ya ce ayi.
Eh, in dai an samu.
To shikenan za a samu wannan abu yana da rauni.
Shine wanda nake ce masu yi ya ruwaito ai.
Eh, to ko da yake na malam wanda malam ya rubuta cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, shi ya ce Abdullahi ibn Abbas ne, ba ya ce annabi yayi ba.
A
Ya ce Abdullahi ibn Abbas ya ce. Eh.
Wannan zancen aihuwa ne, wannan wanda nake maka kwa zancen fahami ne na fahimtar Qur'ani da ilimi.
Eh, to na gane.
Yawa.
To anan da ina son ƙara nuna wa malam munin laya wanda kai ka kawo hadisin da ni na manta da shi ma. Cikin Jami'u Sagir ne hadisin yake juz'i na farko. Wanda yake cewa mutane 10 sun zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama za su musulunta. Annabi ya ba mutum tara hannu, ya zo ga na goman sai ya ki hannu da shi. Sai ya ce ya manzon Allah, kai hannu da ƴan uwana, dan me baka yi da ni ba? Yace abin da yasa ban yi hannu da kai ba, ga kanan kana damne da laya. Yaje ya cire layan nan, yaje yadda ya dawo, manzon Allah ya mika masa hannu ya bashi kalmar shahada.
Wannan ya wadata.
Kaga wannan a shi malam ya san gurin ba shi ya kawo magana.
Eh, na sani. To amma wannan hadisin lalle hadisi na yarda da shi. Me zai hana ki yarda da hadisin? Na yarda da hadisin annabi, ai ni na gaya ma shi.
Tun da kai yarda da shi, ai shi
To amma shi wannan hadisi ya biya buƙata. Amma laya wadda annabi ya sa aka cire ta jikin mutumin nan ba Qur'ani ba ne a rubuce a jikinta. A lokacin nan ba a fara bayin laya da Alqur'ani. Abin da nake so a lura kenan. Saboda haka wannan bai kamata ba a ba da hujja da shi bisa haramta layar Qur'ani.
To
ina zuwa. Ɗaya kenan. Wato kuma bisa wajen zancen salatul fatihi, ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, kuma ban shiga ba ɗariƙa, kuma ban taɓa bai, amma muna bin masu salatul fatihi sallah. Ko ba gaskiya ba? Kuma mu ma wani lokaci muna yin salatul fatihi, in an ce a yi salatul fatihi da fatiha muna yi. Ko ba gaskiya ba? To amma sai muka ji an ce in ka bi wanda ya yi salatul fatihi sallah, to shikenan wannan sallar taka babu ita, ko kuma ma ka hurta.
A'a.
To kaga wannan shi ma iya daga cikin babbar fitina, ba ƴar ƙarama ba.
A nan ya kamata.
Ko ba gaskiya ba? Ko da yake ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, ina so ahlus sunna mu yi ƙoƙari da mu da ƴan uwanmu gaba ɗaya mu komo bisa sunna tar ta Annabi. Mu komo bisa sunna, mu daina cewa ƴan uwanmu kahurai, mu daina ɓata addinin ƴan uwanmu. Ka gani yanzu ina karatu haɗin tashi ba za ka ji ba na yi zancen ɗan izala, kuma hal in tashi ba za ka ji ba na yi zancen ɗan ɗariƙa, saboda zub da mutunci ne. Addinin Musulunci, Ɗabarani ya ruwaito hadisi, Annabi yana cewa almilla ala salasa miya wa salasa ashara ruk kullu tariqan ila janna. Ɗabarani ya ruwaito hadisi. Addinin Musulunci ƙwarai kwa.
Da wani littafi ne?
Ɗabarani ya ruwaito hadisi.
Wai littafin.
Addinin Ɗabarani ba shi ba ne littafin? Yawa, addinin Musulunci Ya kasu a kashe ma yake.
zai kasu kashi nawa?
Addini daga Annabi Adam zuwa yanzu, daga kuma duk kuma addinan da suke ciki suna na cikin addinin Musulunci kishi 313 ne.
Duk za su fi aljanna.
Kuma duka 'yan aljanna ne, banda waccan ruwaya ta 72 da 73 wadda aka ce kulluhum fin nari illa wahida, wanda sahabbai suka ce qalu ya Rasulullahi ma hiya, ya ce ma ana alaihi wa ashabi.
To ne sahihi tsakanin wancan da wannan?
Dukkan su sahihan hadisi. A bisa ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Hadisi biyu suna zawa gaba ɗaya su zama sahihai, kuma kowa hanyar shi daban.
A'a, in sun zo hadisi biyu maganganun iri ɗaya, duk zai su zama sahihai.
Duk sai su
Amma wannan abin da ya faɗa daban, wancan abin da ya faɗa daban, to ɗaya zai warware ɗaya.
Kwarai.
To akwai aya ta Alqur'ani cikin Suratu Hudin alaihi salam, inda Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida.
Na'am.
ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Haka ne.
صدق الله العظيم. Allah ya ce walau sha'a rabbuka, inda Ubangijinka ya so ya Muhammadu, laja'ala an-nasa ummatan wahida, da sai ya sanya mutane akan addini ɗaya. Da Allah ya ga dama, duk wasu rigingimu ma ba za a yi ba, ko kafiri ma ba za a gani ba, sai ya shiryar da mu duka. Sai Allah ya ce wala yazaluna, mutane amma ba za su gushe ba, muktalifina, suna masu saɓani, wannan yana faɗi, wannan yana cewa a'a, wannan yana gina, wannan yana rusawa. Sai ya ce illa man rahima rabbuka, sai wanda Ubangijinka ya masa rahama, shine ba zai shiga cikin wannan ba. Allah samu a cikin wanda Allah ya masa rahama. Sai ya ce wali zalika khalaqahum, amma kuma a zauna a addinin ɗaya, a tafi hanyar ɗaya kuma bai yiwa, domin wannan rigingimin haka Allah ya yi su, don haka Allah ya halicce su, saboda haka dole sai an yi wannan rigingimin. Don haka a nan to a wannan in ka samu tafsirin Jamal, shi a nan yana cewa ƙungiyar Yahudu ta kasu kashi 71, amma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce kashi ɗaya ne za su shiga aljanna, wanda suka yi aiki ta Yahudu, wanda suka yi aiki da abin da Allah ya aiko wa annabawansu, suka bi shirye su, wannan sauran kasusuwa za su shiga wuta. Yace ƙungiyar Nasara za su kasu kashi 72, kashi ɗaya ne zai shiga aljanna, Sauran da 'yan wuta ne.
sauran duk 'yan wuta. Haka yake.
Sai ce ƙungiya ta wannan ta musulmi ne kuma sataftariqu hadhihi al-umma, ya ce za ta kasu ala 73 milla ko kuma firka firka yawa, za su kasu kashi 73, kullu hafin nari illa wahida, duka za su shiga wuta banda ɗaya. Sabai suka ce wani kashi ne wanda za su shiga aljanna ya manzon Allah? Yace wanda na rayu akan abin da na rayu akan shi da ni da sahabbaina.
Yawa, to dan saboda haka sai mu yi magana kenan, aikin sahabi sai a yi aiki da shi.
Eh, ina zuwa dai. Yace abin da na rayu akan su da ni da sahabbaina, kaga wannan shine addini. To maganar ka ce wai akwai addinai daga Annabi Adamu zuwa yanzu har 70 da wani abu, amma duka addinan nan na Allah ne, za su shiga aljanna, wannan ya saba ma hadisi.
70 ba fa.
Lokaci 300.
310.
To ai Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam.
Ina zuwa. Maganar hadisin Annabi ce nake ma, ba magana ta bace.
To.
In za ka yi gardama, ka yi gardama da Annabi.
Ba gardama bace, aya ce.
Saurara dai.
Aya ce na
Saurara, ayat ta ba ta dace ba da za ta tada hadisin wannan da nake gaya ma.
To.
Tunda shi Dabaranin ya hika sanin wannan ayoyin da ka karanta.
A'a.
Ko?
Ba maganar Dabarani ba.
To saurara dai, saurara ne, ina zuwa, ina zuwa.
Ɗaya ne.
Ina zuwa.
Shine Musulunci.
Ina zuwa. Ka zo da aya ai.
Na'am.
Wato Qur'ani da kanshi yakan zo da aya biyu ma'anarsa ta rarraba kuma ba wadda aka shahi.
Na ba ji ba.
Kana kula ko? Qur'ani yakan zo da aya, waccan ayar ma'anarta daban, wannan ma'anarta daban, kuma kowace sahihiyar aya ce, ko da yake a Qur'ani ba a zancen sahihiya, ma'ana kowace ba a shahe ta ba.
Sai dai Idan sun zo da rikici, ana duba asbabun nuzul.
Ko ba gaskiya? Ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa dai.
Yawa, to ci gaba.
Ina zuwa dai. Ka gani Allah ya ce la yazuquna fi har mauta illa mautatan lule. Ba za su ɗanɗani mutuwa ba sai mutuwar farko.
Yan aljanna kenan ko yan wuta?
Kowa ma kowa ma bai ƙara mutuwa.
To. To na ji.
Kuma Qur'ani a wani guri sai suka ce amatta nisnataini wa ayata nisnataini, ka kashe mu sau biyu, ka raya mu sau biyu.
An kuma bai ku.
Ka gani?
Kuma ba ƙyale shi.
Na Hausa an koma ba.
A'a, ba a koma ba, ni na gane.
Kai ba na kai dalilin koma.
A'a, ƙyale shi da Allah, ci gaba da bayani. Ni na gane ai ko.
Ina Hausa koma ba.
Kyale shi da
Amatta nisnataini fa ahayta nisnataini fa atarafna bi zunubina, ba Qur'ani ba ne?
Qur'ani.
Wancan ba Qur'ani ba ne?
Qur'ani.
Allah bai ce ba a ƙara mutuwa sai mutuwar farko.
A'a, yi Allah mun ji wannan.
To dukansu abin da nake nufi da ku, ku fahimtu ayoyin Alqur'ani da hadisan Annabi sukan zo ga ya wannan sahihi, wannan sahihi.
Muna
Kun kula ko? Kuma ma'anar wancan batta warware wannan. Kuma a cikin hadisan malaman hadisai ba su ce ba ɗaya da ifi ne. Abin da nake so a fahimta kenan. Ba mu ba ne ba ya kamata da ni da kai mu yi ƙoƙari mu hudda ra'ifi ko sahihi. Idan an ruwaito magana, a duba inda aka ruwaito ta. In an ce hadisin ra'ifi ne, a ce ra'ifi ne. In an ce sahihi ne, a ce sahihi ne.
To.
Na gaya muku dai Tabarani masanu sanannen malami.
To na ji. To ina Ina son dokan.
Ina zuwa dai. Ina zuwa, zan ma magana dai. Ina zuwa, ban ida ba.
To ila.
Wato bisa hadisin nan da na ce maka addinin yau zan baka littafin kuma in nuna maka dai.
To.
Ba magana ba ce ba haka wadda zan maka da kadan san zuciyata.
Na'am.
Kana lura ko?
Eh.
Wato kasuwar da aka yi 313, ai adadin mursalina ne.
Na'am.
Ko?
To Su mursalai.
A wata ina zuwa dai. Eh.
Ai da addini ɗaya suka zo, ba da addini ba.
Ina zuwa dai. Ai 313 ne.
Su mursalan ba.
Eh, tauhidi ne.
To amma ɗaya
A tauhidi suka haɗu, sun rabu a shari'a.
To ai shari'a ba addini za a kira ta ba.
Kana kula? Ina zuwa dai, saurara.
Eh, in an yi haƙuri.
Ina zuwa.
A yanzu na gane da abin zai zo ɗaya.
Baka aya.
Saurari magana.
Bari idan abin ya zo ɗaya.
Ina zuwa.
Ka nuna maka addini ɗaya ne.
Sai an yi da magana wannan.
To, a ida.
Ba abin da zaka gaya min.
Eh.
To a ida.
Ka saurara.
Saurara, abin zai zo ɗaya, bari mu gani.
Kana ji ko? Wato shi addinin musulunci, in an ce addini ne za a yi na musulunci, musulmi ya yi aiki da abin da ya gani a rubuce, kar ya ƙara kar ya raga. Idan ya ga dama ya ɗauki hadisin ya yi aiki, wanda bai gaba dama ya bari ya ɗauki hadisin da ya ga dama ya aiki. Amma da ni da kai ban mai alkowal ya cewa wannan hadisin ya shahe wancan ko wancan ayat ta shahe wancan, mutukar ba littafi ba za ka nuna. Kai ba ka iya ba cewa wannan hadisin naka ya tada wannan.
Ba za a iya ba.
To saboda haka wannan ba hujja ba ce ba. Ba a kafa hujja da wannan.
To ni a nan
Abu ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa dai, saurara.
Yi magana ne ba.
Kafa hujja da maganar annabi ake ko sahabbai Na malamai.
Haka maka lahu. Ka yi magana da yawa. Ni in yi ko
Gaban shi ba kai ba ne ban an yi magana ba ka wannan.
Allah ya malam, na ji wannan, na yarda. Ka yi magana da yawa, ni ma bari ni in yi. Maganar da nake so in yi guda biyu ce.
To.
Ina daga ita ma ni na tsaya haka.
To Allah sa mun gane a karmaka Allah.
Magana ta ɗaya, an ce annabawa 313.
Haka suke da wata mana.
To annabawa nan 313, addinin da suka zo da shi addini ɗaya ne.
Haka yake.
Inda suke bambanta wajen shari'a ne. Kai ka san wannan.
Haka yake da wata mana.
Allah ya ce a Qur'ani: was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. La. Shine Allah ya ce ka tambayi waɗanda suka wuce na daga manzanni, akwai wani abin bauta ba Allah ba?
Babu.
Sun yi kira zuwa ga wani addini ba musulunci ba?
Babu.
Babu. Ka ganin mun daidaita.
Sai Allah ya ta wala. Duk da ba tilas bace baka yi kawai. To A dama kai baka yi dariƙa dama.
Ba tilas. Tun da nake ban taɓa bai.
Ban taɓa yin ta.
Ban taɓa bai, kuma ban da ƙaryata ƴan ɗariƙa.
Ko baka yi ta.
Eh, kuma ban na yi, kuma ban na cikin ta.
To sai a je zancen salatul fati ko?
Eh.
To ana kan zancen salatul fati yadda yake.
Tun da malam baka dariƙa, ina jin baka kana da littattafan dariƙa ba.
Na karanta ga.
Ka karanta ko?
Na karanta.
To madalla, ashe zancen zai yi kyau kenan. Abin da yasa nace haka, masu ɗariƙan nan sun ba salatul fatihi wani irin matsayi.
Wato a kal a shiga nan tukun.
Eh.
An yarda ma'anar salatul fatihin ta yi ma'anar salatin annabi ne, yayi kyau ma'anar shi a salatin annabi da ba wannan maganar.
A'a.
A'a, sai an kare wannan ayi gaba.
Maganar yayi kyau ko bai kyau ba, bata taso ba tukun.
A'a, ina zuwa, ai sai mun kare wannan kana a hauka ne.
A'a. Abin da yasa ba za mu je wannan ba.
Sai an gane sa, in baka yarda ba salatul fatihi salatin annabi ne, sai a barzantan ai.
A ba salatin annabi ba ne.
To shikenan, to a barzancan tunda baka yarda ba salatin annabi.
A ba salatin annabi ba ne.
To shikenan, sai a barzancan.
A bar shi ko?
Amma inda za mu shiga, me dalilin ka?
Madalla. Abin da yasa nace ba salatin annabi ba ne.
Yau.
Muhammad al-Bakri an faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, an faɗa a cikin Fatahur Rabbani cewa wani malami ne Muhammad al-Bakri ya zauna a Saudiya a ɗakin Allah yana ibada, yana cewa Allah ya bashi wani addu'a, ya bashi wani salati wanda ya fi dukkan salatai lada. Shekara 25, wani wuri ya ce shekara 15.
Haka ne.
Ana nan ana nan, wasu Allah ya aiko mala'ika ya zo mishi da takardar haske a rubuce da Salatul Fatihi. To kaga wannan shine fa hanyar da aka ce Salatul Fatihi ta samu, inda aka same ta kenan. To algafatu malam, Allah fa a Qur'ani yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. In manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama khatimin nabiyyin, shine cikamakin annabawa, babu annabta, babu manzanci da ba annabi sallallahu alaihi wasallama. To ya za a yi Muhammadu Bakari ya samu wahayi har a takarda rubuce bayan kaurar annabi? Kaga wannan sai muka ce wannan magana ba gaskiya bace. In kuma mutum ya gaskata wannan, to zai karyata waccan aya kenan, an samu annabci bayan annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama. Sai muka ce Salatul Fatihi ba ta da kyau tunda an ce an yi wahayinta. Dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu, sai shi Muhammadu Bakarin, a Shehu Tijani ne yake magana a cikin Jawahirul Ma'ani. Eh.
Shikenan ya biya. Wato maganar wahayi dai ita ce ƙarya. To Muhammadu bin Abdul Wahab a cikin littafi da ake ce mishi Durrar Saniya Firar da Alal Wahabiyya ya ce ana mishi wahayi. Shahin takarda na 15 kenan. Duk wanda ya wahabi ya bi hanyar wahabiyanci kafiri ne, a bace yake.
A'a, wannan ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne ko? To shikenan, masu yin wahabiyanci, in masu yin Salatul Fatihi ba su da lada, masu bin hanyar wahabiyanci ba su da lada.
A'a, in mutum ya yarda ko in bai yarda ba? In mutum ya yarda ko?
A in ya yarda dai.
To mu ba mu yarda ba.
Ba ku yarda ba da ana yin wahayin ko? To shikenan, ba Muhammadu kenan ba Muhammadu bin Abdul Wahhab shi ma yayi da Awal wahayi.
zai zo ya ce an masa wahayi. A to mu ai ba Muhammadu Abdul Wahab muke bi ba.
Kenan duk wanda ya da alo wahayi ba yarda da shi ba, ba yarda da shi ba, ba yarda da shi ba, duk wanda ya da wahayi ba yarda.
Duk wanda ya yi da'awar wahayi bayan ƙaurar annabi sallallahu alaihi wasallama, ko Muhammadu bin Abdul Wahab ne, ba mu yarda da shi ba.
Ko wane ne?
Ko wane Madalla, wannan shine magana.
Ko wane ne?
To dalilin mu na ɗaya kenan.
Dalilin mu na ɗaya.
Na ɗaya kenan akan cewa ba ta da kyau.
To kenan Sai a ga masu azubda wahabiyanci shi ma.
Dalili na biyu. A dama mu Ba mu muna bin sunan annabi ne.
Magana wahayi.
Magana ta ɗaya kenan.
To.
Dalili na biyu, Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi karanta ta kafa ɗaya yana daidai da karanta Alqur'ani sau shida, magana shi ta farko. Sai ce karanta ta kuma kafa ɗaya yana daidai da saukar Alqur'ani 6,000.
6,000.
6,000, sauka daga Bakara hannasi 6,000, tun daga Bakara hannasi. Kaga wannan magana ta girgiza duk mai hankali. Kuma mutumin da ya yarda da Alqur'ani aka ce Salatul Fatihi ta fi shi haso 6,000, dole ne hankalin sai tashi inda ya san darajar Qur'ani.
Gaskiya ne.
To wannan magana ta sa mun ce ba mu yarda da Salatul Fatihi ba.
To ina
Tunda an ce ta fi Qur'ani.
Mai domin nan.
Mai damas.
Wato abin da ake magana a kai, wato shi Salatul Fatihi a ma'anar shi babu wani kuskure a bisa salati, ta yi kyau. To idan har ya inganta salatin annabi ne ya yi kyau a yadda muka karanta shi muka gane, to menene muhutar wanda ya ce in ka karanta Salatul Fatihi ɗaya tak kana da safkar Alkur'ani 6,000 ko? 6,000. To menene mahutar maganar? To tunda ya inganta salatin annabi ne.
Bai inganta ba.
Ya inganta.
Bai inganta.
Ya isa, ni zan baka amsa ai.
Amma ka ce ka yarda ba ai wahayi ba.
Na yarda ba ai ba wahayi.
To ya inganta.
Ai abin da yasa ya inganta daga ma'anar
Tabir.
Ba ma'ana ba.
Ina zuwa. Ina ruwan mu da shi. Ko kai kawa annabi salatin annabi, dubi.
Akan tabir ne ke.
Salatin annabi. In ko kai kawa annabi Muhammad salati. Kana ji ko? Ko kai kawa annabi Muhammad salati a yau. In yayi aiki sai mai aiki da shi, ban ruwanmu da ƙaryar da kai.
Amma ban ce an so kan min.
Ban ruwanmu da ƙaryar ka in kuma salatin yayi kyau. Saurara.
Ku yarda da ni?
Saurara. Ina zuwa.
In nace an saukar Bai halitta ku yarda da ni.
Ina zuwa dai. Ina bai halitta ba, amma kuma ina zuwa.
Ai shi Bakari ce an saukar masa takardar haske.
Saurara dai. Saurara. Takardar haske ai sai an nemi ma'anarta.
To.
Mecece takardar haske?
To mu ba mu san ta ba.
Annabi yana cewa ittaqu firasatal mu'min fa innahu yara bi nuril iman.
Yanzu bi nurillahi.
Bi nuril iman dai.
To.
Bi nuril iman.
Wani wuri ya ce bi nurul lahi.
Eh.
Cikin muhtarar hadisi da wuya.
To wanda yake gani da hasken Allah, in dai ka yarda ai Muhammadu Bakar mummuni ne. Ko?
A'a, ya zan yadda tukun sai ka tsare magana.
Wato mai gani da hasken imani da hasken Allah. Kana ji? Mai gani da hasken imani ko kuma mai gani da hasken Allah. To babu abin da zai hana shi ga wani abu ko daga ina yake.
Ni yanzu tambaya ɗaya zan maka, alƙa ta malam.
Ko ba gaskiya ba?
Ni ni yanzu tambaya ɗaya zan Allah ya gafarta
In dai mai imani yana gani da hasken Allah. To babu abin da zai hana Muhammadu Bakari ya ga abu komin nisan shi ko a ina yake.
A'a, ni yanzu tambaya ɗaya zan maka. Ka yarda an yi Muhammadu Bakari wahayi?
A to wannan.
Bakin magana kenan.
Akara maka Allah.
Kuma Magana guda akara.
Ka saurara. Ma ina zuwa, ai ban kare ba bayani na.
To.
Wato shi zancen wahayi, wahayi kishi uku ne.
To.
Akwai na wahayi na annabawa da mursalai. Akwai wahayi na ilhama wanda Allah yake baiwa waliyai.
Mun san.
Akwai wahayi wanda Allah yake wa dabobi da ƙwarirrika.
Mun san shi. Wa auha rabbuka ila nahli.
Anitta ka min aljibali wa min ash-shajar wa mimma ya'rushun.
Mimma ya'rushun.
In wahayin na ilhama ne Muhammadu Bakari yake nufi, to na yarda. Ina zuwa dai.
Fa atahu al-malaku.
Ya nuna kuma mala'ika Jibril tun da ya zo da ma'arifa.
Haka yake a rubuce.
Ya nuna mala'ika Jibril.
To ya wadatar, ya wadatar hankalinka.
Na.
Tun da ya zo da
Mala'ika Jibrilu.
Saurara, eh.
Mala'ika Jibrilu ne ya sauko.
Mu da an ce malak.
Malak.
Malak ya zo da ma'arifa.
To shi In ya zama to mala'ika ne.
Tun da ya zo da ma'arifa.
Saurara malak.
In ya zama to mala'ika ne ya sauko. Inda ya kamata mu waiwaya. Wai shi mala'ika bai ya ƙara safkowa ga kowa ko ya safko?
Bayan ƙaurar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mala'ika bai ƙara saukarwa ga wani abu wanda zai kawo wa wani mutum a nan bayan ƙasa abin kuma ya zama addini, babu. In kuma akwai, gaba mun hujja.
Saurara.
Na'am.
Salatul Fatihi ba wani abu ba ne ba daban na wajen Alqur'ani. A cikin Qur'ani ne ake magana. Tunda Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Saboda haka Salatul Fatihi salatin annabi ne, tunda ma'anar shi ta dace da salatin annabi. Kuma ja'izi ne a ce daidai da sabkal Alqur'ani 600,000 yake in an yi iktibasi ga ma'anar hadisin annabi. Ma'anar kuwa ita ce inda Annabi Muhammad yake cewa wanda ya mini salati guda, Allah za ya mishi salati 10. Ni kuma ina ganin salatin Allah ɗaya ya yi sabkar duk duniyar nan. Ina zuwa, ina zuwa.
A'a, da kaza tukuna.
Ina zuwa. Salatin annabi ɗaya tak. Ina zuwa. Ai sai na kare bayani na.
Ai bai karuwa.
Sai ina zuwa.
Gutsurawa ake, wannan ya gutsura, sai wannan ya gutsura.
Salatin annabi ɗaya Mana kuna ji ko?
Allah
Saurara, ina zuwa. Ina zuwa. Salatin annabi ɗaya tak.
Naji.
Salatin annabi ɗaya tak ya yi duk sabkar duniya, ba ma 600,000.
Ina zuwa, Allah ga wata malam.
Kai ne dan salatin Allah An yi ai ka yarda da salatin na Allah jin kai ne?
Dan Allah ina so in yi haƙuri. Ya haƙuri, ina zuwa.
To na tsaya.
Ka ce kuma kai da akwai wahayi bayan annabi ya kaura ba?
Eh, in wahayi ne na risala da nubuwa ba. In ko wahayi Na yarda.
Saurara ka ji. Ai ba ilhama ba ne tunda an kawo a rubuce.
A'a, to ka san rubutun ko a bisa hasken
A'a, shi ilhama la a'a, abin da na gani a rubuce shi nake gaya maka.
Abin da yasa kana ji.
Ina zuwa, dakata kafin ka kawo abin da saurara da Allah.
ba wata Allah zahiru ha min batiniha.
Ina zuwa, Ina zuwa.
Takardar abin da yake Ka ji hular da takardar take wanda aka zo da salatul
Ga takardar kuma tsaya.
Duk wannan magana suka Na gani, na karanta.
Ina zuwa. Ina zuwa. Yo ai sai ka tsaya.
To ina zuwa, abin da nake so in ce
Tunda ya karanta.
Ka tsaya kuma malam ya shi ma.
Yanzu cewa salatul fatihi kafa ɗaya yayi daidai da saukar alqur'ani 100,000 6,000. Malam, ka yarda da wannan?
A'a, ka kula da ma'ana. Kana ji ko?
Eh.
Ka kula da ma'anar zancen da ake.
Na'am.
Wato idan in an yi nazari ne ga jin kan da Allah zai wa bawa. Kana kula ko?
Ina kula.
In yayi salatin annabi ya hima.
To saurara ka ji.
Ya hima haka.
To ina zuwa. A cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama akwai inda annabi ya ce wanda ya yi min salati ɗaya ko 10 ko 100 ko 1000 ya yi daidai da saukar qur'ani. Akwai inda annabi ya ce haka?
Aka ce maka in kai nazari da jin kan A babu wannan.
Akwai ko babu?
Babu wannan.
To ina zuwa.
To mu ajiye wannan magana.
Da Muhammadu Bakari lokacin da ya zo salatul fatihi da ya ce ba sauka min ita aka yi ba, ni na tsaya na rubuta don in yi wa annabi salati, muna cewa yayi laifi?
Ba za a faɗi ba.
Kaga salatin tunjina ai ya zo daga baya, amma kaga ba a zarge shi ba saboda bai ce an masa wahayi ba. To shi ya ce an aiko masa daga sama a takardar haske.
Wai abin da nake so ka gane, na gaya maka wahayi kishi uku ne.
Ni ma na sani.
Ina zuwa dai, saurara.
Na'am.
In ya inganta wahayin na ilhama ne, ana iya amfani da shi kuma a nemi menene ma'anar wannan takardar haske kuma wani irin mala'ika ne.
Wahayin ba na ilhama ba ne, wahayi ne na fili.
Wannan ba'awa kowa sai ba annabi kuma sai mursali.
Yau to ashe Muhammadu Bakari nan yayi ƙarya.
A'a, astaghfirullah alazim.
A'a, kaka ce astaghfirullah, a rubuce yake ai, shi ya faɗa ya ce an aiko masa takarda a rubuce. A'a.
Ya ce shi mursali ne. Ya ce annabi ne.
Saurara ka ji.
To kar ka masa da'awar ƙarya tun da mursa wahayi.
Amma ya ce an masa wahayi, ana wahayi ba ga annabi ko mursali ba?
Ana yi mana wahayin ilham an wa kudan zama ma.
A aiko addini.
Wa auhi rabbuka ila addini ai ba wani addini ba ne daban, wannan a cikin Qur'ani.
Daban yake.
A'a.
In a cikin Qur'ani ne sai mu gan shi a rubuce. Kamar yadda muka ayatul kursiyu, kamar yadda muka amana rasulu, sai mu gan shi a rubuce.
Yau duk da kake a Qur'ani ka gansa a rubuce.
Na gan su a hadisi.
Yawwa.
To shi ya ba mu gan shi a cikin hadisi ba?
To akwai hadisin da ya hana kal a sake wa annabi salati, kana da shi?
Hadisi bai hana wa amma hadisi ya
To yanzu
To tunda annabi bai hana
hana
Nan dakata wannan.
Hadisi ya hana cewa ka ce an maka wahayi. In mutum ya ce an masa wahayi, kaga wannan magana daban take.
Fati.
To salatul
Amma kai ka ina zuwa, Malam Ahmad ya yarda. Ya yarda ba a yin wahayi. Wahayi amma na ana mala'ika zai faɗi. Ya yarda ba a yin haka nan.
Ba a yi wannan.
Eh, kuma ya yarda, ina zuwa, dakata.
Wannan ma'arfa ta nuna
Malam Hussein, da Allah dakata, Malam Hussein.
Ni kun san abin da nake so a yi. Ina zuwa, akar maka Allah. Laura. Wato dai ni ba dan ɗariƙa ba ne.
Yawwa.
To ai kaji
Ina zuwa, akar maka Allah.
Eh, amma kana kare su.
Ina zuwa dai.
Kana kare.
A ni ban da kare kowa sai gaskiya.
A, kana kare su.
A kana kula.
Abin da yake
Wato abin da ya sa ni abin da ya bani mushkila guda ne, akar maka Allah.
Domin Eh.
Cewa an ka bi mai yin tabakka sallah.
To ai ga dalili, ai na son kama dalili.
Shi kadai ne ba
To tsaya baka
In baka dalili
ko fiqhu babu, a hadisi babu, a Qur'ani babu.
Ina zuwa, in baka dalili koko ko ba ka A'a,
Kana san dalili? Dalili in ka bani a littafi a rubuce.
A littafi zan baka a rubuce.
To wani Yawwa.
Ka kunna, malam. Abin da yasa nake zan baka dalili, abin da Bakari ya ce dai wahayi akai masa. Fa atahu al-malaku bi hadhihi salatu maktubatun fi sahifatin min an-nur. Wannan wahayi ne. To mu koma cikin Mukhtasar Khalil, juz'i na 2, shafi 100 da shafi 200, a shafi 100. To shikenan.
Abin da ka faɗi kurmi.
Babin ridda.
Na wadata.
Yana cewa wa man idda'a annahu yuha ilayhi wa in lam yadda in nubuwa aw idda'a annahu yadkhulu al-janna aw idda'a annahu yu'aniqu bi hur al-ain aw idda'a annahu ya'kulu min thimar al-janna fa ha'ula'i kulluhum kuffaru yukadhibuna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama.
To annabi ne ya faɗi.
A ina zuwa dai. Wanda ya da'awa cewa an masa wahayi, saurara ma algata mana, kai ka ce kana neman dalili.
Ai dalili ce.
Yace wanda ya da'awa ya ce ana masa wahayi.
Na burkar kai fassara.
Ko da kan fasara, ai dan jama'a su ji.
Na wadatu.
Ai wani bai jin larabcin.
Ai wani bai jin larabci.
Wani bai jin larabcin, bari mu fassara.
Abin da zaka bani amsa.
To.
Maganar wannan ta annabi ce ko ta wace ce?
Magana wannan da na yi.
Ka san dai annabi ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan
falyatabawa maq'aduhu minan nar.
Wannan maganar annabi ya faɗe ta kowa, saboda Allah na tambaye.
Wannan fiqihu ne.
To madalla, to mun yi imani da fiqhu, kuma maganar fiqhu gaskiya ce, kuma muna aiki da ita.
To madalla.
Ko ba gaskiya ba?
Eh.
Ba lalle ne ai
To in kuna to ka gani, to ina zuwa wurin ma bayani. To tunda ka yarda da fiqihu, to abin da mai fiqihu ya ce, wanda yayi da'awar annabci.
Eh, muna so a yi da fassara.
Wanda yayi da'awar annabci, wanda ya ce an masa wahayi.
Shi annabi ne.
Ana zuwa.
Bai ce ba shi mursali ne.
A'a, bari ka ji.
Ka bar raba mishi maganar annabci.
To ai ga abin da shi sa nace ka bari in fasara. Shi sa nace ka bari in fasara.
Dan Allah dan annabi, saboda hasken Alqur'ani.
Na'am.
In dai wannan abin naku an yi shi ne, ana so a yi shi ne dan wani ya fahimci wani. To in wani ya ɗauki magana,
A bari ya kare. Ba dalla malam.
Ka ƙyale sai ya
Ni ne maka haƙuri ka kare, amma kai baka min haƙuri.
Kare magana sai kuma sai ya
Kowa ya haƙuri, yanzu a haka za mu yi to.
Mai Mukhtasar Khalil littafi ne na musulmi wanda mun yarda da shi.
Kwarai fa, akara makalla.
Yace wa man yadda annahu yuha ilayhi wa in lam yadda in nubuwa, wanda ya da'awa cewa an masa wahayi ko da bai ce shi annabi ba ne.
Kwarai, haka yake.
A wadda annahu ya aliqu bi hurul ini, ko ya ce yana runguma, yana gama jiki da yan matan aljanna, alhalin gashi da rai bai mutu ba. A wadda annahu ya sa'adu ila sama, ko kuma ya da'awa cewa yana takawa zuwa sama kamar yadda annabi ya tafi mi'raji. A wadda annahu ya akulu min thimaril janna, ko kuma ya da'a cewa yana cin ƴaƴan itacen aljanna, alhalin gashi da rai bai mutu ba. Yace fa haula'i kulluhum kufarun, waɗannan masu magana dukkan su kafirai ne.
Gaskiya ne, dan duka wannan abu korarre ne.
Madalla, to tunda yake haka ne, kaga shi Muhammad al-Bakri bai ce shi annabi ba ne.
A bai ce ba shi.
Amma ya yi da'awan wahayi.
To amma abin da nake so a lura.
Ina zuwa dai.
Wal a cewa Muhammad al-Bakri kafiri da magana da ba ta annabi.
Ina zuwa dai.
Saboda wannan kuskure.
Ina zuwa dai, saurare ni algatu malam.
Ana iya amsar magana.
Saurare ni algatu malam, saurare ni.
Saboda ita wannan magana.
Saurara, yadda ka faɗi haka ne. Kowane mutum ana amsar magana shi, wata ana amsa da ta dace, wadda bata dace ba a yadda ta a kowa gurin kowa kuwa.
Ina zuwa cikin Alqur'ani. Akwai wani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kiran shi Musailama, ana kiran shi Yamama.
Musailama al-Yamama.
Musailama Yamama ya yi da'awar annabci, ya rubuta wasiƙa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rubuta min Musailamatu rasulillahi ila Muhammadu rasulillahi.
Haka yake.
Ana nabiyyun kama anta nabiyyu. Ya aika wai daga Musailamatu manzon Allah zuwa ga Muhammadu manzon Allah.
Yace wa ba'da fa innal arda bainana.
Yawwa, ya ce ƙasa za a raba biyu.
Kai da rabi, ni da rabi.
Madalla, malam ya ga magana.
Haka yake.
To kaga Alqur'ani ya tabbatar da duk wanda ya da'awa amma ya maida mashi.
Yace ar-risala min yadda Muhammad Rasulullah ila Usailamatul Kazzab.
Na'am.
Wa ba'd fa innal araba lillahi yarsuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Letter din da annabi ya maida masa kenan.
To kaga a nan ya nuna cewa mai da'awar annabci Dama mun wadatu wannan kafiri ne.
Kafiri ne ƙwarai.
Madalla.
Duk wanda ya ce annabi ne shi Kwarai.
kafiri ne. Madalla.
Duk wanda ya ce shi annabi
To a nan
Dan mun yi daidai ko ya
Kwarai, wannan haka yake da haka. Duk wanda ya ce shi annabi ne, tunda in dai ba annabin ba ne.
Mun yarda da wannan.
Kafiri ne.
To shine mai Mukhtasar Khalil. Shi abin da yake cewa wanda ya ce an yi masa wahayi, wa in lam yadda in nubuwa, ko da bai ce ni annabi ba ne, in ya ce an masa wahayi.
Wannan zancen mun gama da shi ai. Sai dai ai gaba.
Sai an gama da wannan.
An gama da wannan.
To ɗaya kenan.
An gama da wannan.
To cewa salatul fatihi tana yi daidai da alqur'ani sauka ɗai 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 har 6,000. Malam ya yarda da wannan?
Na ce idan an yi nazari ga jin kan Allah da zai wa mai salatin annabi ta fi 6,000 ma. In dai gaskiya ne Allah yana yi ina saurare.
Abin mamaki, amma Eh to.
In dai gaskiya ne an yarda da salatin annabin, in kawa annabi ɗaya Allah zai maka 10. To jin kan Allah ɗaya duk ya hisabkar duniya gaba Ina zuwa ɗai.
To ai a wannan farko ma maganar Salatul fatihi ba salatin annabi ba ne.
Me zai hana?
Dalilin da zai hana?
Eh.
Kana da Shamsiyatul Ikhwani?
Shamsiyatul Ikhwani ba
Eh, baka da shi? Shamsiyatul Ikhwani ya ce wa hadhihi salatu ismuha salatul Bakari. Wannan salati sunan shi salatin Bakari.
To.
To da salatin Bakari ne ya zai ashe ba na annabi ba ne?
Ai ba haka nan ba ne ba kaji ba ana cewa mazhabar Maliki.
Haka ne mana. Eh.
Qira'ar Warshi kuma duk karatun ba na Allah ba ne, ban lada dan Magana ce ta irin wanda ba su da basira.
Na Allah ne, amma a nan abin da ake nufi To saurare ni.
Magana ce wadda ba ta malamai
Ba a'a, saurare ni, ba haka zaka ce ba.
Malami bai ya faɗin wannan.
Ni abin da nake so ka gane.
Dangana abu ga wani, yanzu ba makarantar malam Shu'aibu bace?
Na ban Da lada.
In ka zo kai karatu ban lada? Wannan ai ba hujja bace.
A'a, saurare ni, ni abin da nake mamaki, Allah ga malam, saurare ni, ba za ki za ka yi ba, abin da nake mamaki.
A hankali ake.
Tambayan da zan yi maka, kai ka ce baka dariƙa, baka Tijjaniya, baka Qadiriyya.
Kwarai ku da Kowace ma ban
To me kai ka ga kare salatul fatihi?
Saboda in hudda gaskiya kadai.
Wato kana zaton abin da suke yi gaskiya ne?
Salatul fatihi dai na san salatin annabi ne.
Yayin ya zama salatin annabi?
Saboda Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Amma a nan shi ban gaba kuskure.
To ya aka aka samu salatin?
Ni lokacin da ya zo guri na babu ruwa na da wani wanda ya yi shi.
A'a, kuma
kana lura ko? Idan abu ya zama to me yanzu ai wannan riga ce.
Eh.
Na san wanda ya saka ya in yayi niyyar ya saka ta dan a shiga toci ma da ita, ni ba za ta cucan ba. Abu in ma'anar shi ta yi aiki abu Allah da shi ji dai ina zuwa.
Na gane ka.
Ina sauraron ka.
Na gane ka.
Idan ma'anar abu ta dace abu Allah da shi, kowa ya yi shi kullum sai abu Allah.
Abin da yasa nace na gane ka.
Ga Qur'ani muna rubuta.
Saurara, ina
Ina sauraron
Ina tsaya dan
na gane ka.
Eh.
Kai yanzu baka damu da cewa salatul fatihi ko an saukar da ita ko ba saukar da ita aka yi ba,
Eh.
Eh.
kai ban ruwanka da wannan, kai za ka bi lafazin.
Ni ban ruwana da
Kamar yadda na faɗa ma jiya.
To dakata, to bari ka ji abin da Shehu Tijani ya ce. Kana da Ifadatul Ahmadiyya, al Ifadatul Ahmadiyya.
Ifadatul Ahmadiyya.
Eh. Ifadatul Ahmadiyya a ciki Shehu ya ce man lam ya'taqid annaha min kalamillah lam yasihi lahu thawabul warid fiha.
Inna lillahi. To abin da nake so ka
Wanda bai yarda ba wannan maganan salatul fatihi zancen Allah ce, ko ya karanta bai da lada. Ladan da ake ba da ba a bashi. Sai ka sharadi ne kai.
Sai ka yarda ita Qur'ani ce.
Eh.
To ai Allah da ya ba mu salatin annabi bai sa mana ba sharadi.
To Shehu ya sa.
Kana kula ko? To abin da muke aiki da shi mu, abin da Allah ya ce.
Yawwa.
A wa annabi salati.
To shikenan.
Shikenan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal Lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratil wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi.
A'a, ka koma kenan. A'a. In dai salatin annabi Wancan annabi bai ba da sharadi ba.
Me?
Annabi bai ba da sharadi.
A'a, yo ai ba sai Kai magana ko da na Allah.
To Shehu ya ba da sharadi. A'a, ni da ba ruwana da maganar Shehu, ina gaya maka ne.
Ka saurari abin da
Bai yiwa ka ce ka yarda.
A dan dakata. Wannan yaron yake son yin malam wata yin tambaya. Bismillah.
Mu dakata.
A bar shi, bar shi, bar shi.
Sai tambaya mana. Malam.
Amma abin da muke so, ina so abin da nake so ai magana game da tun da rana ta yi, tambaya mu yi ta i ko a'a.
Eh, to shikenan, ka basu da su.
I shikenan, a'a shikenan.
Lokacin sallah.
Eh, lokacin za ku rara. To abin da nake so i ko a'a, amma ka gane ko tambayar i ko a'a, yaro ina tambaya za ta mara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وسلم. Wato ina son in wata tambaya akan addinin musulunci a matsayina na ɗanku kuma almajirinku baki ɗaya. Allah kuma ya datar da mu akan daidai, kuma Allah ya sa ana yi ne don a gane gaskiya. Shi malam, kamar wannan magana da ake kanta ta salatul fati, yanzu duka munan babu wanda aka rubuta shi gabanta. Ashe muna magana ne kan abin da muka gani rubuce. Babu damar mu yanke ma mutum hujja akan abin da bai yi abin ba gaban mu sai in mun gani rubuce.
To kamar yadda muka gani, kamar yadda muka ga ita matsayin ta yadda wannan ya bata, har muke magana kan irin waɗannan abubuwa. Idan an tashi karewa kare shi, to kamata ya ce ga wancan littafi da suka buga inna ba haka suke nihi ba, saboda duka ba gaban mu zamani da shi ba, ba ai wannan maganganu gaban ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda muka sani ga addinin musulunci, kalma idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah ya zama musulmi.
Haka ita.
Magana ce yayi, ashe yana iya yi magana wadda za ta sake hidda shi daga wannan kalma.
Kwarai ko, wannan gaskiya ne.
To kenan wannan mutum tun ya riga ya ce wannan abu an riga an zo mai da shi, mu kuma ga shari'ar mu ta musulunci, inna Allah ya zo ce ma mutum i kaza ka zama annabi. Lokacin da annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya balaga ya samu wannan shekaru 40 cikin kogon Hira, Allah ya aiko mai mala'ika Jibril, ya damkai da ya daddamkai ya bashi tsoro, ya ce ikra, ya ce fa ma za aqra ma ana bikari. Wa fi marati salisa qala lahu ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, hina idhin sara Muhammadun nabiyillah.
Haka ne.
Ashe ka gani nan wurin ba a ce bai ma wani karatu, cewa aka yi karatu. Tunda ko ka aka ce kai karatu, kai aka ce kai, to wannan lokaci ka zama annabi na Allah. Yana nan tafiya aka ce mashi to kai ya ayyuhal muzammil kun fa anzir, ya zama rasulullahi. Ya ayyuhal mudassir kun fa anzir, tashi ka je kai wa'azi tunda an aike ka, ka zama rasulullahi. Ashe wannan bawan Allah tunda ya riga ya ce an zo mai da wannan abu, mu a shari'ar mu ta musulunci wa ba magana ta wani ba, shari'a ta musulunci duk wanda mala'ika ya zo ya ce mai ikaza, mu ga mu sani wannan mutum annaban Allah ne. In aka ce ka hidi ma al'umma ɗaya, to ka zama manzo na Allah. Annabi Muhammad ya ce ko la nabiyyin ba'di, babu wani annabi da za a samu bayana. In muka lura da wannan aya ta cikin Qur'ani, Allah cewa ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatimin nabiyyin. Kaga ba sai ba ce ba khatimul mursalin. Ashe da cewa aka yi cikon manzanni, to ba mamaki in wani ya hito daga baya ce an hidi mai ya zama annabi. In ya ce an ce kuma ya hidi ma wani, to nan wurin sai mu ce ƙarya kake, ba manzo ba ne ba kai, tunda an ce annabi Muhammad ƙarshen manzanni ne.
Wai abin da nake so ka gane. Ka gane? Ba ina zuwa.
To ga sai bare magana.
Ka yarda in an roki Allah yana karɓa?
Ƙwarai na yarda.
To kana da inda aka ce in mutum ya roki Allah ya bashi salatin annabi ba zai bashi ba, ya ko ya bashi ilhama yawa annabi salati? Kana da Ina zuwa
Ina da aya cikakka cikin Qur'ani
inda aka ce in an wa an mutum ya roki Allah ba zai karɓa ba?
Inna Allah ba wannan magana ke ba.
A bisa me zaka ba da aya?
Da kamar wannan magana na ce maka na yarda. Inna Allah ya ce id'uni astajibu lakum innal ladina yastakbiruna 'an ibadati sayadkhuluna jahannama.